Za mu buɗe shirin ne na wannan makon daga Najeriya, inda batun sauyin fasalin manyan takardun kuɗi da gwamnati ke yi da nufin rage yawan tsabar kuɗi a hannun jama'a da kuma kawar da jabun kuɗi da kuma rage tashin farashin kaya da kuma wasu laifuka ya haifar da rububin canjin naira zuwa ga dalar Amurka. Masu sharhi sun ce sanar da shirin canjin kuɗin a daidai lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe a watan Fabrairu da kuma yadda tattalin arzikin ƙasar ke cikin mawuyacin hali abu ne da zai iya haifar da babbar matsala. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Ana ta saurin musanyen kuɗin Najeriya zuwa dalar Amurka a kasuwar canjin kuɗaɗe ta bayan fage ko kuma black market da ake amfani da ita a Abuja, yayin da 'yan ƙasar ke ƙoƙarin kare dukiyoyinsu daga faɗuwar darajar kuɗin. Lamarin dai ya ƙara ta'azzara tun a shekarar watan Oktoba, lokacin da Babban Bankin ƙasar ya bayyana shirin sake fasalin kuɗin Naira na 200, 500 da kuma 1,000. Hukumomin ƙasar sun ce sabbin takardun za su fara shiga hannun mutane ne daga tsakiyar watan Disamba, kuma an ba 'yan ƙasar har zuwa ranar 31 ga watan Janairu na shekarar 2023 da musanya tsofaffin takardun kuɗi, ko kuwa ba za su iya amfani da su ba.
So people are rushing, coming in and going out.
Mutane suna ta tururuwa, suna shiga da fita, suna zuwa da kuɗaɗensu, suna karɓar daloli, wasu kuma suna karɓar fam.
They are coming with their currencies, collecting dollars, some are collecting pounds.
A halin yanzu dai farashin dala ɗaya ya haura Naira 700. Farashin kuɗin Najeriya ya haura sama da kashi 20 cikin ɗari bayan da tun farko ya faɗo a kwanakin baya. Faɗuwan da ba a taɓa ganin ta ba a tarihin bayan sanarwar watan Oktoba. Babban Bankin Najeriya ko CBN ya ce matakin zai taimaka wa hukumomi su dawo da ikon gudanar da hada-hadar kuɗi na cikin gida da magance jabun takardun kuɗi da taimakawa wajen daƙile hauhawar farashin kayayyaki ko kuma hada-hadar kuɗaɗe ta haramtacciyar hanya. Babban bankin ya ce sama da kashi 85 cikin ɗari na kuɗaɗen da ake hada-hada da su ba sa yawo a bankunan kasuwanci. Sai dai masana na sukar lokacin wannan shirin, inda suka ba da misali da wannan lokaci na bukukuwar Kirsimeti da zaɓukan Najeriya a 'yan makonni kaɗan.
Going to be creating hyperinflation.
Zai iya haifar da hauhawar farashin kayayyaki, wataƙila zai haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki.
Going to be probably creating some level of inflation. But at the other end, the other good side of it is that you're also going to be making certain that monies that are not supposed to be kept where they are kept now, are either lost or brought back into the system.
Amma a ɗayan ɓangaren kuma za a tabbatar da cewa kuɗaɗen da bai kamata a ajiye su a inda ake ajiyansu ba a yanzu ko dai a yi asararsu ko kuma a dawo da su. Wani rahoton Bloomberg ya ce Asusun Ba da Lamuni na Duniya IMF ya shawarci hukumomin Najeriya da su yi taka-tsantsan don kada 'yan ƙasar su daina amincewa da kuɗaɗen ƙasar. Jami'an CBN sun nemi tabbatar da kwantar da hankalin 'yan ƙasar.
Although global best practice is for central banks to redesign, produce and circulate new local legal tender every 5 to 8 years, our existing series of banknotes, the Naira, has not been redesigned in the last 20 years.
Ko da yake abin da ya fi dacewa a duniya shi ne manyan bankuna su sake fasali, samarwa da kuma rarraba sabbin kuɗaɗe duk bayan shekaru 5 zuwa 8, amma ba a sake fasalin kuɗaɗen bankuna da muke da su ba, wato Naira, a cikin shekaru 20 da suka wuce. Bankin ya dage da himma wajen cimma burin da ya sa a gaba.
The bank remains resolutely determined to achieve the objective of its mandate.
Kuma hakan ya haɗa da bankunan kasuwanci da kan yi aiki a ƙarshen mako da kuma babban banki da ke aiki tare da masu kula da kuɗi ta wayar salula don sauƙaƙa hanyoyin yin ajiya a yankunan karkara da ba a kula da su ta hanyar masu karɓar kuɗi ta wayar salula. A cewar Bankin Duniya, sama da kashi 40 na 'yan Najeriya ba su da asusun ajiya na banki. Okengwu ya hango wata dama.
Now, for me, the timing might be wrong.
A gare ni, mai yiwuwa lokaci bai dace ba, amma ga abin da CBN ke niyyar zuwa da shi a matsayin tsarin aiki, na fara hangen kyakkyawar makoma a ciki.
Okay, but what has happened after, with what the CBN now is coming with as policy of engagement, I also see, I'm beginning to see some silver linings.
A watan Oktoba, alƙalamu na ƙasar sun nuna hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya kai matsayi mafi girma a cikin shekaru kusan 20 da kusan kashi 21 cikin ɗari. Mutane da yawa suna fatan matakin na CBN ya tanadi kyakkyawar makoma.